Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake cikin shirinmu na mu sha dariya. Wani ɗan makaranta ne ya shiga taxi, sai ya buɗe wayarsa ya fara chatting. A kusa da shi akwai wani mutum da yake damunsa. Duk abin da ya rubuta, wannan mutumin yana kallo kuma yana karantawa. Shi kuma ɗan makarantar nan baya so yana karanta masa abin da yake rubutawa. To abinka da ɗan makaranta, sai ya rubuta, "Hello sir. Aiken da ka yi min wajen mai sheƙewa da cewa ya bani bam huɗu, na je na saka a wancan garin. Bam biyu ne kawai ya bani, kuma yanzu haka ina cikin mota. Cunkoson motoci ya yi yawa a hanya. Gashi saura minti 2 bam ɗin su tashi. Amma ba komai, mu biyar ne a motar. Kuma kusa da mu akwai motoci da yawa, bam ɗin zai iya shafan su. Ni dai don Allah ka cika alkawarin da muka yi da kai, kuma ka kula min da iyalina. Sai mun haɗu a ƙiyama." Da mutumin nan ya gani haka ya karanta, sai kawai ya fasa glass ɗin ta windon motar kawai ya dire. Tabɗijan, ai da ka zauna. A gidan mahaukata. A gidan mahaukata ne aka yi musu jarabawa domin a gano waɗanda suka warke. Da aka nuna musu bango, aka ce su je su fita. Sai kuwa suka dinga fita da gudu. Wasu sun je sun daki bangon sun faɗi, wasu su tattake 'yan uwansu suke wucewa. Suna cikin yin haka sai a gani wani daga cikinsu bai fita ba. Yana ta kallon su, sai aka fara murna cewa ƙila ya warke. Da aka tambaye shi cewa me yasa bai tashi ya bi su ba, sai ya amsa da cewa ku ƙyale su su dinga haukansu, ai ni mabuɗin ƙofar yana hannuna. Wani ɓarawo ne ya shiga gidan wani don yin sata. Ashe mutumin yana kallon sa a lokacin da ya shiga ɗakin da yake kwance don babu wuta. Da ɓarawon ya yi yunƙurin ɗaukan masa kaya, sai mai gida ya yi motsi. Nan take ɓarawon ya fita a guje, mai gida ya bi shi da gudu da makami, ashe ba makami ba ne, shantu ne ya ɗauka, don babu makami a ɗakin. Mai gida na bin ɓarawo, shi kuma ɓarawo ya taƙarƙare don kada ya kama shi ya dinga gudu. Da suka isa iyaka sai mai gida ya ja ya tsaya yana haki, maimakon ya shiru sai ya kada baki ya ce, "Allah ya so ka da ka sha shantu." Da jin haka sai ɓarawo ya ce, "Dama shantu ne." Nan fa ya juya ya bi mai gida. Ai kuwa nan fa mai gida ya ranta a nakare ya dinga turƙar gudu.